Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da wannan lokaci nake samun damar gabatar muku da sabon labarin da zamu fara karantawa, wato Zinat. Zinat labari ne da ya ƙunshi soyayya, ruɗani, gami da matuƙar ban tausayi. Ku kasance da Hasken Zamani TV domin samun wannan daɗaɗɗen shirye-shiryen namu a kowane lokaci. Kar ku manta ku yi mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Ba tare da bata lokaci ba, zan fara karanta muku labarin Zinat kamar yadda muka saba a kowane lokaci. Zinat kashi na farko. Tsugune take ta rafka tagumi tare da kura mai kyawawan ɗanta idanu, wanda yake jariri shar da ta haife su da bai wuce awa 2 ba. Ta zurfafa a cikin tunani tare da jerowa kanta tambayoyin da bata san amsoshinsu ba, kuma ba ta tunanin akwai wani mahaluki da zai iya bata amsar su. Wannan tambaya tata rikitacciya wacce ita kanta ba za ta ce ga takamaiman amsar su ba. Wane baban wannan yaron? Tambayar da take nanatawa kanta kenan, da har yau ta rasa mai iya amsa mata su. Haka kuma duk tunaninta ta kasa tuna komai game da cikin yaron nan. Ita kam ta wayi gari ne da cikinsa da haihuwarsa, turka shi. Tashin hankali ne fal cikin ranta, wacce ta tala cikin tunanin da bata san ta shiga ba. Firgigit ta dawo da tunaninta da take yi saboda jin kukan jaririn nata, wanda a yanzu take ganin bata da kowa sama da shi. Neman kuka take yi amma ta kasa yinsa, ashe kuka ma samun wuri ne ga mai yinsa. Ta ƙara kai dubanta ga kyakkyawan ɗan nata da yake ci gaba da cinyar kukansa wanda kowando baya da shi. Ta fashe da kuka, bawan Allah. Sunanta ta samu kanta da kiransa da shi kenan. Wanda a take zuciyarta ta lakaba sunan ɗan. Tun jiya take fama da naƙuda ita ɗaya, ba mataimaki sai Allah. Har Allah ya sa ta sauka lafiya. Kuka cikinta ya bata da ƙarfi, ƙulululu alamar yunwa na cinta. Tashi ta yi har jikinta na rawa, ga jiri tana gani. Da ƙyar ta goya ɗanta da ɗan kwalin jikinta tare da ɗauko hijab ɗinta wanda tsabar dauɗa ce ta saka daga fari ya koma brown. Ga wani jirwaye ta ko'ina kamar wurin datti. Ta yafa ma kanta ta fice da sauri daga cikin kangon. Tafiya take wacce ita kanta bar san inda take jefa kafarta ba. Yayin da waɗansu suna mata kallon mahaukaciya har ana matsawa ana bata waje. Tana ji wasu ma na faɗin ikon Allah, kun ga mahaukaciyar can ta haihu. Kowa ya mata ciki Allahu a'lam. Eh mana, dole kowane ne ma ya ganta bai zai iya bambanta ta da mahaukaciyar ba. Share hawayenta ta yi ta ci gaba da tafiya. Har Allah ya kawo ta wani tangame mai gida, ta kwankwasa ƙofar kamar za ta ɓalla gidan. Mai gadi ya zo cikin sauri ya kalle ta sama da ƙasa tare da daka mata tsawa. Ke, an ce miki nan sakatiri ne, za ki zo kina bugu kamar gidan naku na masu hankali? Ki ɓace min daga nan ko yanzu in miki dukan tsiya. A nan, haba. Da ƙyar take numfashi saboda tsabar galabaita da ta yi. Ga ɗanyen jego ga yunwa wanda tun bawan Allah na kuka har ya yi shiru, ya yi barcin wahala. Da ƙyar ta yi buɗe baki tare da cewa, don Allah, don darajar manzon Allah, baba ka taimaka mini ka bincika bani, yunwa nake ji. Ko ka bar ni na shiga na roƙi arzikin. Tun kan ta karasa maganar tata, baba mai gadi ya tsaye da ita ya ce, na lura ke ba mahaukaciya ba ce daga jin maganganunki yarinya. Amma don Allah ki ta kanki tun kafin ki sanar rasa ni ma nawa abincin. Don idan masu gidan nan suka tarar da irinki a bakin ƙofar gidan nan, na tabbatar miki ƙarshen aiki na a gidan kenan. Haka ta durkusa tana magiya, baba mai gadi ya mata korar kare. Tana kuka ta tashi cikin wani irin jiri ta bar ƙofar gidan. Ta fara tafiya kenan ta ji an ce, ‘yan nan. Da sauri ta jiyo don ta ga mai kiran nata. Ta ga mai gadin nan da leda a hannu da saurinta ko ta juyo har tana cin tuntuɓe. Ta zo ta tsuguna a gabansa ta ce, gani baba. Ya kalle ta ya ji ta matuƙar ba su tausayi, ya miko mata leda tare da faɗin, kada ki sake zuwa ƙofar gidan nan. Yarinya ga sadakar abinci da sutura, na ga duk kin ɓata kayan ki da jini. Ba tare da ya tsaya sauraron abin da za ta ce ba, ya juya da sauri ya tafi.
Gefe ta samu a ƙofar wani gida mai walar bishiyoyi, ta buɗe ledar ta hango ledar abincin da baba mai gadi ya bata. Da sauri ta buɗe ta fara kaiwa baka hannu baka hannu ƙwarya, ba tare da ta yi la'akari da ko da hannunta da ya ɓaci cikin jini ba. Cinyewa ta yi tas tare da lashe ledar, sannan ta yi hamdala ta ƙara buɗe ledar, ta hango kuwarar ruwa, ta kafa kai ta sha kusan rabi, sannan ta sako bawan Allah da yake ta barcin wahala, ta fara ɗan ɗura masa ragowar ruwan. Kasancewan jinjiri cike yake da yunwa, tuni ya soma ƙarfe ruwan ya sha. Sannan ta fito da mama ta soma bashi. Wata ‘yar kara ta kwalla kasancewar azabar da ta ji har cikin kwakwalwarta. Abinka ga sabon haihuwa. Shi ko yana ta tsotsar nonon, haka ta daure saboda wani irin san da ta ji tana ma bawan Allah ɗin. Wannan kenan. Zinatu ce tana rakuba ɗan kangon da ta saba kwana. Kuka take kamar ranta zai fita saboda ciwon da bawan Allah ya kwana yana yi. Yaron ko kuka ya kasa yi saboda yana cikin wani hali. Ga rana ana ta fesawa kasancewar garin na Katsina akwai tsananin zafi. Nonuwanta sun cika suna mata wani irin zugi saboda ya ƙi shan nonon sam. Ta rasa inda za ta saka kanta ta ji daɗi. Kuka take cikin dashewar murya tana faɗin: "Bawan Allah, me kake so ne? Kada ka tafi ka bar ni ɗaya a duniyar nan. Ya Rabbi, ka ceto mu rayuwar ɗana, ka bani ikon cin wannan jarrabawa tawa." Wani kara ta saka tare da ambaton ya ilahi. Tare da yin zumbur ta ɗauko ɗanta ta fita da shi. Ko gani sosai ba ta yi saboda wani irin tashin hankali. Babu abin da ya faɗo mata a rai sai zuwa wurin mai gadin nan. Ko ta samu sutura a yi wa ɗanta. Turan da ta fara zuwa ya bata abinci, ta mai da wajen gurin zuwanta. Tun yana korarta har ya ƙyale ta yana taimaka mata da abinci. Tana zuwa bakin gate ɗin gidan. Ba kakkautawa ta fara bugawa kamar za ta yi hauka. Mai gadi yana bayi, ya ji wannan bugun gidan gabansa ya soma faɗuwa. Kada fa yarinyar nan ta ja masa barin aikinsa. Allah Allah yake ya fito, ya mata korar kare, don ta mugun ba shi haushi yau. Zaid ne ya fito daga ɗakinsa cikin ɓacin rai yana mamakin halin mutane a ransa. Ya raya watakila irin masu neman taimakon nan ne. Matalauta, what the fuck? Washin ina ma mai gadin nan yake ne? Don shi fa ya gaji da halin Sale mai gadi. Kwanan nan ya fara lura da irin wannan bugun gidan, amma ne ya fi na kullum. Ya ja saki kasancewar bugun ƙara tsananta ya yi. Shi fa a rayuwarsa ya tsani talaka. Haka ya taso cike da masifa fal a ransa. Ya ga wanda take musu wannan haukan. Ya fito ya nufi gate ɗin kenan, sai ga baba mai gadi ya sheko a guje. Zaid ya fara masifa, shi dai baba Salele haƙuri kawai yake bashi. Yana buɗe ƙofar ta zube a gurin tare da rusa ihu wani irin kuka. "Baba, dan Allah ka taimake ni, wallahi bawan Allah ne ya rasu, ban san ya zan yi ba." Baba mai gadi ya matso ya amsa yaron tare da ƙara kunnen shi a saitin zuciyar bawan Allah. Zinatu, sunanta kenan. Ai ba mutuwa yayi ba, doguwar suma ce. Miƙon butar can ki gani. Da sauri ta tashi duk jikinta rawa yake yi. Ta miƙo masa butar, ya ɗan shafa masa ruwa. Zir shi ko yana tsaye, shi da ya fito don ya yi matuƙar yin masifa, sai ya kasa. Kawai ya zuba mata idanu cike da tsananin tausayawa. Har zai juya sai ga kamar bai kyauta ba. Yana likita, su da suka yi rantsuwa akan service to humanity. Sai ya samu kansa da cewa, me ke damunsa? Baba Salele ya ɗago da mamaki, don bai zata Zaid yana da imani haka ba, kasancewar an san shi da rashin mutunci, bai da imani ko ɗigo, ba abin da ya fi tsana irin talaka. Da sauri ta ce masa, "Wallahi ban sani ba, na ga baya amsan nono kuma jikinsa zafi." "Miƙo shi mu gani," ya faɗa. Baba Salele da sauri ya mika masa yaron. Zaid ya ce, "Wannan ai jaundice ke damunsa, sai dai admitting ɗinku a asibiti." Zinatu ta yi saurin zaro ido tare da faɗin, "Na shiga uku, wallahi ko ₦5 ba ni da shi." Ta dukar da kanta tare da wani shekar kuka. Zaid da ya yi kasake cike da tausayinta ya ce, "Salele, bari na baka kuɗin mota.
Ka nema mata Napep, ku same ni a asibitin. Baba ya ce to, ita ko tana ta godiya. Ɗaga mata hannu ya yi alamar ta yi shiru. Nan da nan ta suke bakinta ta yi gum. Ya ciro 1,000 ya ba mai gadi, gashi. Ka nema mata abin hawa, su biyo ni a baya. A ransa baya jin ba zai iya ɗaukar talaka a motarsa ba. Baba ya je ya samo mata Napep. Ya masa kwatance inda za su biya. Ya biya, ya kalle ta ya ce, "Gaskiya Zinatu, ki riƙe canjin a hannunki. Allah ba shi lafiya." Ta ce, "Amin." Mai Napep ita suka wuce. Har asibitin Turai, ‘'Yar Aduwa suna isa harabar asibitin, suka iske sa a tsaye yana jiransu. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai tare da faɗin, "Ku biyo ni a baya." Ta ƙara saba bawan Allah a bayanta, ta bi bayansa har reception ɗin asibitin. Ya samu mai rubutu, kati ya ce, "Wannan sawu marar lafiya na ne. Please, a rubuta mata kati, ta same ni a ofis." Matar ta amsa da to. Ya ciro kuɗi na katin ya biya. Ya yi gaba, ita dai Zinatu na tsaye rungume da ɗanta. Matar ta ce, "Ya sunanki?" Ta ba ta amsa da Zinatu. Ta kuma tambayar ta, "Ke ce ba lafiya?" "A'a, yaro na ne bai da lafiya." Ta tambaye ta ya sunansa. Ta ba ta amsa da bawan Allah. Matar ta yi ƙuri tana kallonta. "Wannan wani irin suna ne? Abdullah dai ko?" Ta ce, "A'a, sunansa kenan." Matar ta taɓe baki ta rattaba sunan ba tare da ta ɗaga ko ta kuma magana ta ƙara tambayar ta ba. "Sunan babansa fa?" Hankalin Zina ya tashi ta shiru. Jin shirin ya yi yawa ne ya sa matar ta ɗago da kanta tare da tambayar ta. "Baiwar Allah, kin yi shiru, ko baki ji me na ce ba ne?" Irin Zinatu ya ciko da hawaye ta ce, "Ki bar sunan baban shi, don ni ma ban sani ba." Matar ta kalle ta da kyau, har za ta yi magana ta yi shiru, bata kuma ce mata komai ba. Abin yana ta bata mamaki, ta raya wa kanta. Ko dai shege ne. Haka ta gama cike komai ta bata tare da nuna mata ofis ɗin Dr. Z. Kwankwasawa ta yi tare da sallama. Da ‘yar dasasshiyar muryarta, wacce kamar mai cin magani. Haka Zayyad ya amsa, ta nemi kujera ta zauna ta zuba tagumi. "Ina fayil ɗin naki?" Ya tambaya da sauri ta mika masa, har rawa jikinta yake yi. Kawai ya kalle ta, ya kau da kai, ya ɗauki katin ya karanta. Bawan Allah sunan da ya gani kenan a jikin katin. Ya ɗauka ya ƙara nazarinta na wasu sakwanni. Tare da tambayar ta, "Sunan ɗanki kenan?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Sunan babansa fa?" Haka kawai ta fasa kuka cike da haushi. Ya ɗaga mata hannu. "Kinga, ya isa haka malama. Ba kuka ni ce ki min ba, nan ba gidan makoki ba ne." Nan da nan ta yi tsit tare da faɗin, "Ni ban san waye babansa ba." Har zai yi magana, ya tuna da yaron yana cikin wani hali. Ya fara rubutu tare da ɗago kai ya ce, "Dole za a kwantar da ku tukunna, mu gani." Ta ce, "To." Sannan ya sa aka tura su pediatric ward, aka ba su gado. Nurses suka yi musu komai, aka fara ba mu Abdallah magani. Ita dai Zinat an hana ta shiga wajen Abdallah. Tunani ne fal a ranta tare da godewa Allah da ya ceto mata rayuwar ɗanta. Ta yi zurfi cikin tunani kenan, ta ji wata nurses na faɗin, "Ina maman bawan Allah?" Da sauri ta ce, "Gani." Nurse ɗin ta miƙo mata wani ɗan kofi ta ce, "Gashi, ki tatso nono za a bashi da sauri." Ta ce, "To." Tare da amsar kwaf ɗin. Nurse ɗin ta juya haka ta ciro nonon ta fara matsowa. Wani irin azaba ta ji har cikin kwakwalwarta, kasancewar nonon ya mata tsami, ya cika sosai. Haka nan ta kasa magana. Wata mata na gefe tana kallonta ta ce, "Daurewa za ki yi fa ki matso." Rinsa ido ta yi tare da matsanonin tana kwalla. Haka ta daure don lafiyar ɗanta ya fi nata, ya fi mata komai. Da ƙyar ta iya bari ya kai rabin kwaf, ta bar shi. Ta ajiye matar ta kuma cewa, Tashi za ki ki musu magana fa ki basu. Ta amsa da to tare da miƙewa da ƙyar, wata irin yunwa na cinta. Ta je ta miƙa musu har za ta juya. Wani jiri ya kwashe ta ta faɗi, wanda ya yi daidai da shigowar Dr. Zayed don duba su. Ya ce, "Subhanallahi," tare da kiran wata attendant don ta taimaka mata. Da taimakon attendant ɗin nan ta tashi, tare da faɗin, "Don Allah ku taimake ni da abinci, yunwa nake ji." Shi dai zai tsaye kawai ya yi yana kallon ikon Allah. Da sauri ya ce, "Laraba, ki maida ta ɗaki, ki zo ki amsa kuɗi, ki siyo mata abinci, da ruwa ki bata." Laraba ta ce, "Okay sir." Sannan ta taimaka mata, ta maida ta ɗakin, ta je ta amso kuɗi, ta siyo mata abinci, ta kawo mata. A nan ta bata, ko wanke hannu ba ta yi ba, ta soma kaiwa baki. Su dai matan wajen na ta kallonta cike da tausayi. Haka ta ci ta siɗe, matar da kusa da gadonta ta ce, "Maman bawan Allah, ki je ki wanka mana, ga PCM ki ɗan sha ko kya ji sauƙin gajiyar." Ta ce, "To, don Allah ina ne bayin?" Matar ta nuna mata tare da bata aron bucket ɗinta da sabulu. Ta yi godiya ta shiga wanka, sai da ta dirje jikinta ta wanke kanta. Wata irin dauɗa ke fitowa, aƙalla sai da ta yi amfani da bokiti huɗu wajen yin wanka, wanda ita kanta ta ji daɗi da kanta. Ɗanta ne ya faɗo mata a rai, Allah sarki bawan Allah, yaron da kwana 5 da haihuwarsa, amma sau ɗaya ya taɓa wanka. Shi ma da za a masa da ya ji daɗi. Saurin kau da tunanin ta yi. Ta wanke komai na jikinta, ta saka sabulu ta wanke haƙoranta tas. Nan da nan ta ji daɗi sosai. Sannan ta fito daga wanka. Tana shiga ɗakin, matan suka fara kallonta. Don sai ta yi kamar ba ita ba, ta yi fes da ita. Wannan dai matar ta kuma magana. "Maman bawan Allah, ga mai ki ɗan shafa, na ga ko kayan sakewa ba ki da shi, ga wannan." Har ƙasa ta tsuguna, ta yi ta mata godiya. Matar ta ce, "Ba komai, ai musulmi ɗan uwan musulmi ne." Haka ta zauna ta gyara jikinta. Nan da nan ta yi kyau sosai abinta. Matar ta ce mata, "Sunana Libabatu, kefa?" Ta ba ta amsa da, "Zinatu." Cikin lokaci kaɗan suka saba da Libabatu. Nurse ce ta ƙara leƙowa. "Ina maman bawan Allah?" Ta ce, "Gani." Nurse ɗin ita ce ta ce, "Ki ba da pampers, za a saka masa da riga da wando." Ita ta ɗauka kayan bebinta ta bata, a saka ma bawan Allah. Zinatu ta rasa bakin magana. Ta yi shiru tana ta mamakin wannan kirki irin na Libabatu. Godiya ta so mai har da hawaye. Libabatu ta ce, "Ba komai maman bawan Allah." Haka rayuwa ta ci gaba. Ita dai ta san kullum za a kawo mata abinci. A ce in ji Dr. Zayyad. Amma har yau bata kuma ganinsa ba. Ballantana ma ta masa godiya. Shakuwar da suka yi da Libabatu har sai ku zata ‘yar uwarta ce. Kwanan su 5 a asibitin, Zinatu ta yi kamar ba ita ba. Ta yi shar da ita ga taimako da take samu daga matan ɗakinsu. Ita dai ba abin da za ta ce sai godiya. Haka rayuwa ta ci gaba sai da suka kwana 10 sannan aka sallame su. Libabatu ranar kuwa Zinatu an sha kuka. Haka suka rabu, kowa na kuka. Libabatu ta ce, "Zinatu, gashi za mu rabu, ba mu san ko adires ɗin juna ba. Ki mun kwatancen gidanki, insha Allahu kuwa za ki ganni." Zinatu ta yi shiru don ba ta san me za ta ce ma Lubabatu ba. Da ta lura, sai ta ce, "Ni kuwa na lura da ke Zinatu, akwai abin da ke daminki. Amma ga adires ɗina, duk ranar da aka sallame ku, ki zo gidana ma yi magana." Zinatu ta ce, "To," tare da amsar takardar da Lubabatu ta bata. Suka yi bankwana, ta nemi leda ta ajiye adires ɗin gidan. A kwana a tashi ba wuya, ran nan za a sallame ta kuwa, ta shiga tashin hankali, don tana tunanin inda rayuwarsu za ta ci gaba ita da ɗanta. Ga bawan Allah ya yi kyau, ya yi ɓulɓul da shi, kamar ba shi ba. Ko ta ina, al'ummar Annabi taimakonsu kawai suke yi, da sutura da abinci. Ranar cike take da tashin hankali.
Tana zaune tana tunani, wata attendant ta shigo ta ce, "Ina maman bawan Allah?" Zinatu da sauri ta ce, "Gani." Gabanta na faɗuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na ɗaya, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na biyu domin jin yacce ta kaya. Ku yi mana subscribe kana ku.